أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وصلى الله على الفاتح الخاتم سيدنا وحبيب قلوبنا محمد بن عبد الله، ورضي الله عن أصحابه ذوي القرب والتدان الذين فازوا برؤية النبي المختار، ورضي الله عن أهل بيته الطاهرين المطهرين، ورضي الله عن القطب المكتوم وبرزخ المحمدية وقطب الأقطاب الشيخ السيد أحمد بن محمد التجاني، ورضي الله عن خليفة أبي العباس مؤلف كتاب كاشف الإلباسي الشيخ السيد إبراهيم إنياس، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن والاهم ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu dama ya ƙara ara mana lokaci muka sake dawowa karatu wannan littafi namu na Albahjatu Saniya na babban ma sharhin fi sharhi Kharidatul Bahiyya na babban malami Hassan Muhammad Al-Mashat Al-Maliki ko. A wannan rana ta Lahadi 16 ga watan Safar, shekara ta 1447, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda ta yi daidai da 10 ga watan 8 shekara ta 2025, haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. Wanda a wannan zama shine halka na 13, shine zama na 13 a jerin karatuttuka da muke gabatarwa na wannan littafi na Albahja. Malamar ina naka? Assalam. To wannan zama shine na 13, inda kuma a shafi za mu tashi shafi na 55, baiti kuma baiti na 31, inda malam yake ce mana munazzahun anil hululi wal jiha wal ittisali linfisali was safa. Munazzahun anil hululi wal jiha wal ittisali linfisali was safa. Bi ma'ana munazzahun, Allah subhanahu wata'ala abin tsarkakewa ne gabarin hululi. Me ake kira da hululi? Sauka a cikin wani abin halitta. A ce Allah subhanahu wata'ala ya sauka akan wani abin halitta, wanda wannan na daga cikin gagarimar rigingimin sufaye da masu yin rigima da su. Yana daga cikin abin da suke sukan sufaye da shi kuma suna jifansu da shi, cewa sufaye suna da aƙidar alhululu, wai ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya sauka akan wani abu daga cikin halittarsa. Wanda rigima ce da daɗiya wadda ta daɗe, musulunci ya daɗe da ita tsakanin, kamar yadda na faɗa, sufanci ko sufaye da masu ja da su da masu rigingimu da su. Wanda su kuma sufayen sun maimaita, sun faɗa, sun nanata cewa aƙidar hululi da ittihadi ba sa cikin aƙidinsu wanda suka yarda da shi. Wanda a abin da ake kira adalci, idan kun zo ku riƙa baya waɗanda suke ƙasa mana. A aƙida abin da ake kira da adalci, a abin da ake kira da adalci a fage na ilimi, inda ana magana adalci, to duk abin da ka jingina ma mutum ya kore wannan abu, To inda adalci ake buƙata, ba buƙata kake dole sai ka ɓata shi ba. To shi da ya kore wannan abun shi ne za ka yarda da shi, saboda baka shiga zuciyar shi kaga abin da ke zuciyar shi ba. To shi ne nan mala yake magana, kuma abin da zai da tabbatar maka da wannan magana, mafiya yawa 90% malaman asha'ira da maturidiya duk sufaye ne. Me wannan littafin sufi ne, dan zai buɗe mana babi guda a ƙarshen littafin zai mana magana akan tasawuf. To kaga sun jingina, sun kore wa kansu abin da wani su ke jingina musu. Wanda kuma zan maimaita, in dai magana ake ba so kake yi kana da wata haja da kake son sai ka ɓata wani sannan kai zaka tallata taka ba, babu dalilin da zaka riƙa jifan mutum da abin da ya barrantar da kanshi daga wannan abu. To shine abin da malam nan yake magana. Sauraka wal jiha, sannan da wata jiha, a ce Allah ga wani ɓangare da ya taƙaitu a cikin shi, yayi tahayyuzi a cikin shi, wannan Allah ya tsarkaka gabarin wannan. Wal ittisali, ko kuma ce Allah ya sadu saduwa irin ta jiki da wani jikin, tunda shi Allah ba jiki ba ne, to a ce Allah ya yi irin wannan da halitta. Walin fisali, ko a ce Allah a ya rabu ya waru gabarin halitta. Wasafa, da aiki ba tare da tsarawa ba, shine athafahu. Wannan haƙƙin mutum ne, zaka ce kamar sokwanci in a haƙƙin mutum ne. To duka Allah subhanahu wataala ya tsarkaka gabarin waɗannan sifofi. Wannan shine nassin baitin, sai kuma a sharhi. Malam ya ce munazzahun, Allah subhanahu wataala abin tsarkakewa ne, ai huwa mutahharu, shi abin tsarkakewa ne, anil hululi, gabarin sauka cikin wani abu. Wasara yani ko nasuwa, a ce Allah ya nasu da wani abu. Wasara yani ko nasuwa fil ashiyayi, a cikin wasu abubuwa. Li'annahu alqadimu bizati, to shi Allah marashin farko ne da zatin shi. Dukkan wani abu ko ba shi ba hadisi ne, hadisi ne bizati. To ya za a yi kadimi ya haɗu da hadisi su narke wai su zama wani abu guda ɗaya? Ai da tsakanin hadisi da hadisi ma ai ba a haɗuwa ko? Yanzu a ce Malam Muhammad ya shige cikin Malam Ahmad, Malam Ahmad ya shige cikin Malam Muhammad, dukkan su tare da hadisai ne. Sai a ce to an samu wani abu kenan. To yanzu to wani abin da aka samu, to sunan shi Malam Muhammadu ko sunan shi Malam Ahmad ko? To idan dai hadisi da hadisi ba za su haɗe ba, to ina kuma ga ƙadimi Allah marashin farko da kuma abin da yake hadisi ko? Kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata, ma ce li'annahu alqadimu, saboda shi Allah marashin farko ne, bizati, da zatinsa, kama ta kaddama, kai da bayani, kamar yadda bayani ya gabata. Wa munazzahun, sannan shi Allah abin tsarkakewa ne, anil jiha li shay'in, a ce na ɓangaren wani abu, a ce Allah na ɓangare kaza ga wani abu. Li'annal jihata, saboda shi ɓangare, min khawasil maddati, yana daga keɓance keɓancen jiki, abin da yake jiki, concrete shine ko shine madda, wa ahkamiha, da kuma hukunce hukuncen abin da yake madda din, ma'ana abin da yake mai jiki. Shi ko wallahu, shi ko Allah munazzahun, abin tsarkakewa ne, anil maddati, gabarin jikantuwa, wa ala iqiha, da kuma duk abin da yake rataye da jikintuwa. Fa yakunu alhaqu, saboda ka sai Allah ya zamanto azza wa jalla mai girma da buwaya. Fa yakunu alhaqu, sai Allah ya zamanto azza wa jalla mai girma da buwaya, gaira madiyin, gaira madiyin, ba ma'abocin jiki ba ne ba. La yajuzu, sauraka ba Allah bai, la yajuzu, sauraka bai halatta an yattasifa bi jihatin min aljihati, ya siffantu daga da wata jiha cikin jihohi, wala bi shay'in min almutaqabilati, ko kuma da wasu abu daga cikin abubuwa masu daurantar juna. Abubuwa ɗin da muka karanta, almutaqabilatu ɗin nan guda shida, yanzu ko a ce Misali al'amamu ko khalfu, ko a zamani kaza ko zamani kaza. Waɗannan dai siffofi mutaqabilat guda shida da makaranta. Fa innal qabila huwa al maddatu, abin da ke karɓar ɓangarantuwa shine abin da ya shafi jiki, kamar yadda na faɗa a baya. Malai ce ala tara, duk da ya sa ila, ba ila ba ne, ala ne, fataha ne akan alhamza din. Ala tara, shin baka gani, annal insana, shi mutum, la budda, ba makawa, lahu, gare shi, an yakuna aliman, ko dai ya zamanto malami, au jahilan, ko jahili. Ko dala kun taba ganin wani mutum shi ba malami ba ne kuma ba jahili ba ne? Duk mutumin da ba malami ba ne kawai jahili ne. Duk mutumin da ba jahili ba ne kawai malami ne. Ko wala yasihu irtifa'uhuma, ɗaukakewar waɗannan abubuwa guda biyu ba zai taɓa inganta ba. A ce mutum a lokaci guda ba jahili ba ne, a lokaci guda ba malami ba ne, to menene shi? Tsaka-tsaki? To ai ba tsaka-tsaki dai, ko malami ko jahili kawai. Bima na abin da malami yake gaya maka a nan, shi mutum mahallin da yake iya karɓar abu, mahallin da yake iya karɓar abu, to shine ba zai yiwu ya zamanto wannan abin ya wofinta da wannan mahallin ba. In ko ba a samu wani abin ba, to dole a samu kishiyar wannan abu. Sai ma da ya ce to amma lakinil hajaru, sai dai shi dutse, la yuqalu lahu alimun, ba za ka ce kai wannan dutsen malami ba ne. Ko zai yi a ce dutse malami ne? Wa jahilun, ba kuma zai yiwu a ce jahili ba ne. Dutse ka ce wannan dutsen jahili ne, dariya za a yi maka. Ko ka ce wannan dutsen malami ne, dariya za a yi maka. Mai yasa? Li adamil qabiliyati, saboda dama mahallin ba mahallin karɓar ilimi ne ko mahallin karɓar jahilci ba. Kafin ka hukunta wani abu da wata sifa, sai in abin mahalli ne na karɓar wannan sifa. Fafham, saboda ka fahimci wannan bayanin, ka gane shi, saboda a ƙarƙashin fahimtar shi da gane shi akwai wasu abubuwa da za a fahimta a gane. Sai ce to wa'alam, to ka sani, annahu, yadda sha'anin da lamarin yake, la yalzamu min adamil jihati al adamu, rashi baya lazamta dan an ce babu jiha. Saboda mene? Abinda malam nan yake so ya ƙoƙari ya nuna maka, masu ƙoƙarin sai sun ce Allah na takure a wani waje, to idan ka ce musu Allah bai takura a wani waje, sai su ce to kun ce ba bai kaza, baya waje kaza, bai waje kaza, to wannan ya bayu zuwa ci za ku ce babu shi kenan. Sai muka ce a'a, ai shi karɓan mahalli ainihin khasa'isu ne na madda, shi kuma Allah ba madiyun ba ne. Saboda tunda ba madiyun ba ne, ba zai karɓi madda ba, ba zai karɓi khasa'isu na madda ba. To kasancewar ba zai karɓi wannan ba, to ba kuma shi kenan za a ce babu shi ba. Yanzu misali dutse da muka ce ba zai karɓi ilimi ba, ba kuma zai karɓi jahilci ba, wannan sai ya nuna cewa babu shi? A mahallin ba mahallin karɓar ɗaya daga cikin waɗannan ba ne. Saboda shi ma Allah ainihin zatin sa ba wanda zai karɓi zama a wani waje ba ne ba. Dan in ya zauna a wani waje, to ya buƙatu zuwa ga wannan wajen, dan duk abin da ka zauna a kan shi ka buƙatu zuwa gare shi. Shi ko Allah ya girma ya ɗaukaka ya gabarin ya buƙatu zuwa ga wani abu, ko menene wannan abun kuwa. Lala muna tare? To wannan kenan. Malai ce li anna zalika, saboda wannan kasancewa a wani waje, fil hawadisi, ya tabbata cikin abin da yake ga, ya tabbata ga abubuwan da abin da yake fararre ne, ya tabbata ga ainihin fararru ne, fararru ne suke da ainihin keɓantuwa da wani waje. Ko wa fi ahkamil madiyati, kuma cikin hukunce-hukuncen abubuwan da suke da jiki ne kawai su ne ke iya kace wannan abun yana kan wannan, ko yana gefen wannan, ko yana daura da wannan. Ko wa mashruɗin bil qabiliyati, kuma abin sharɗantawa ne da cewa mahallin zai iya karɓar wannan abu. Sauraka fala yuqalu, dan haka ba a cewa innahu fawqal jirmi, Allah yana kan wani jiki, kowane irin jiki ne wannan kuwa, a duk yadda ka suranta shi. Wala tatahu, ba za kuma ka ce yana ƙasan wani abu ba.
Wala yaminahu, ko yana daman wani abu, wala shimalahu, ko kace yana hagun wani abu, wala khalfahu, ko bayan wani abu, wala amamahu, ko gaban wani abu. Sannan wa munazzahun, Allah abin tsarkakewa ne, anil littisali, gabarin saduwa da wani abu na daga cikin halittunsa, wallin fisali, ko kuma waruwa daga gare su. Duk wannan ba sifofin Allah ba ne. Ba za ka siffanta shi da littisalu da wasu abu ba, haka nan ba za ka siffanta shi da linfisalu da ainihin halittunsa ba. Baya tare, baya ittisali da halittarsa, sannan kuma baya infisali. Fala yuqalu, ba a cewa, innahu muttasilun bil alami, Allah mai sadadde ne, mai saduwa ne da halittunsa, ittisalal hawadis, irin saduwar fararrun abubuwa waɗanda suke ababen halitta. Wala munfasilun, ba kuma zaka ce a wararre ne ba ga irin ga halitta, irin waruwar dai ababen halitta. Li'anna hazihi al-umura, saboda dukkan waɗannan al'amuran da ittisali din da infisali din, min simatil hadisi, sifa ce daga sifofin fararru, sifa ce daga sifofin fararru. Wallahu, shi ko Allah subhanahu wata'ala mai tsarki da ɗaukaka, ƙadimin, marashin farko ne, laisa bi hadisin, ba fararre ba ne ba, marashin farko ne, marashin ƙarshe ne, saboda ba fararre ne ba, don haka ba zai siffantu da wata sifa daga cikin sifofin fararru ba. Wa munazzahun aidan, saboda haka nan Allah abin tsarkakewa ne anis safahi, gabarin aikin da babu hikima a cikin shi. Wala ce wa huwa wad'u shay'i, shine dora wani abu, fi gairi mahallihi, a inda ba mahallin shi ba. Kaifa, ta yaya Allah zai zamanto haka? Wa huwa al-mudabbirul hakimul alim. Wa huwa al-mudabbiru, alhali shine ya tsara halittar nan tun daga ƙasa ɗaya zuwa bakwai, daga sama ɗaya zuwa bakwai, har zuwa kursiyu, har zuwa al'arshi. Sannan ya tsara dare, ya tsara rana, ya tsara kwari, ya tsara tudu, ya tsara ruwa, ya tsara tsandauri, ya shirya halitta a cikin ruwan mabambanta, ya kuma tsara musu halittar da za su iya rayuwa a cikin ruwan. Yanzu ciro karfashe daga cikin ruwa ka gani, Allah zai awa ɗaya a duniyan nan? Duk a cikin kifaye wanda zai ɗan iya daɗewa a duniyan nan bayan ka ciro shi a ruwa su ne masu ɗan silisilin bayan nan, irin kamar su tarwaɗa ko Sai irin su ƙurungu.
Guda biyu ne kawai. Kaɗai sai kurungu. Kaɗai.
Su kaɗai ne za su iya fitowa su ɗan rayu haka a waje, su kaɗai ne. Amma duk sauran kana fito da su daga ruwa awa ɗaya, ba su awa ɗaya ka gani. To haka nan ɗauki ɗan adam ka danna shi a ruwa, ka danna kan shi, ka ce yi awa ɗaya, ko akuya ko tinkiya, duk da ta iya ruwan, ko kare, dukkanin dai wani abu da yake jin ya iya ruwa zai iya shiga, ba baya yadda kan shi ya shiga cikin ruwan. Ko abe ke sa waɗanda suke mutuwa a ruwa suke mutuwa? Saboda kansu ya nutse a cikin ruwan. Menene dalili? Mu ba a yi mana na'urar da za mu iya shaƙan numfashi a cikin ruwa ba, kuma ba za mu iya rayuwa ba numfashin ba. Su kuma waɗancan ba a yi musu na'urar da za su iya shaƙan iska ta waje su rayu ba. Kai ka san wanda ya wannan halittar, ka san wanda ya tsara wannan halittar, ya kai gwani mai hikima cikin iya tsara halitta, subhanahu wa ta'ala. Saboda malam ya ce allazi wada'a kulla shay'in fi mawdi'ihi, wanda ya aje kowane abu a ma'ajiyar shi. Wallazi ahsana, wannan da ya kyautata, wa a'ata, ya ba da kulla shay'in, kowane abu, khalqahu, halitta tasa, summa hada, sannan ya shirye da shi. Wa'alam, malam ya ce ka sani, annal alama, halittu duka. In aka ce alam, kalma ce kawai da ta game duk abin da za ka iya tunowa da wanda ba za ka iya tunowa ba, inda sunan shi halitta. To ka sani alam gabaki ɗayan shi shine, malam ma sai daɗa baka bayani ya ce wa huwa masu wallahi ta'ala, shine abin da ba Allah ba maɗaukakin sarki, shine alam, abin da ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Wa in azuma fi nafsi, ko da ya girma Ya buwaya, ya burinƙasa akan kanshi, duk inda yake da girma da buwaya, huwa fi janibi bahiri qudratihi, shi a ɓangare a gefen marinjayin ƙudurar Allah, la shay'a, ba komai ba ne shi wannan abin, duk yadda kake ganin girman shi kuwa. To fa kaifa yakunu al-aliyul Kabiru? To ta yaya al-aliyu maɗaukaki, al-kabiru mai girma, al-ganiyu mawadaci, al-qadiru mai iko zai zama to halan mai sauka, wa muttasilan mai saduwa, aw munfasilan ko mai rabuwa, fi shay'in haƙirin, cikin wani abu wulaƙantacce, faƙirin matalauci, huwa fi nafsihi adamun, wanda wannan abun a haƙiƙan shi ne ma, a haƙiƙanin shi ne ma, a haƙiƙan shi babu nema wannan abu, babu nema a haƙƙin Allah. To malam ya game maka wannan bayanai, to sai kuma zai zo zai ɗan yi magana akan as-sifatul mutashabihatu, an-nusus al-muhima litashbihi. Sai malam ce amma ma jaa fin nususi sabitati, amma abin da ya zo a nassosi tabbatattu, min al-ayatil qur'aniyyati, na daga ayoyi na alqur'ani, wal ahadisin nabawiyyati, da hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallam, mimma yuhimu, na daga abin da yake zatar da shay'an, wani abu, yake zatar da wani abu, fa huwa min al mutashabihi, yana daga cikin ayoyi mutashabihai, allazi yajibu alaina al-imanu bihi, wanda ya wajaba kawai mu imani da shi, ba sai mun kutsa cikin neman fahimtar menene ma'anansu ba, ba sai mun kutsa cikin neman menene ainihin haƙiƙanin ma'anarsu ba. Ma tafwid ma'anahu, tare da fawwaba ma'anar shi, mu mayar ma'ana da ma'anar shi, wa haƙiƙati, mu mayar da haƙiƙar wannan abu, sanin wannan abu, ila Allah ta'ala, zuwa ga Allah madaukakin sarki. Dalili, saboda faɗin Allah subhanahu wata'ala, fa ammal ladzina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a tawilihi wama ya'lamu tawilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. سورة آل عمران. إن الله سبحانه وتعالى يكتشوا فيه آيات محكمات كو هن أم الكتاب كو وأخر متشابهات. To sai Allah ce fa ammal ladina fi qulubihim zaygun, mana yana magana ne akan ayoyin alqur'ani. Sai ce fihi ayatun muhkamatun, haka ayat take ko? Malamar ku nake tambaya. A'a, ba wannan da nake karanta, ita ayar asalin ta can suratul Ali Imran din. Na bayan. Wallazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Na'am. Fi minhu ayatun muhkamatun kunna Ummul kitab ko wa ukharu mutashabihatun. To sai ce fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun, amma waɗanda ke da karkata a cikin zuciyoyinsu, fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun, waɗanda suke da karkata a cikin zukatansu, fayattabi'una ma tashabaha, sai su riƙa bin abin da yake rikitarwa, minhu, na daga ayoyin alqur'ani dina, ma'ana abin da yake Allah ne ke banta da sanin shi, ibtiga alfitnati, dan neman fitina, wabtiga a tawili, da kuma neman fassarar abun, wai da gane yaya yake. Sai Allah ya ce wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah, ba ku wanda ya san fassarar waɗannan abubuwan sai dai Allah. Ba wanda ya san fassarar waɗannan abubuwan sai dai Allah. Warasikhuna fil ilmi, matabbata a cikin ilimi, waɗanda ƙafafuwansu ya tabbata a cikin ilimi, ya na suna cewa amanna bihi, mun yi imani da waɗannan ayoyi mutashabihai. Kullun, duka da mutashabihai ɗin da muhukamai ɗin, ma'ana muhukamai wanda ana faɗin su zaka gane ma'anarsu, dukkaninsu Min inda rabbina, daga wajen Ubangijinmu suke. Duk ayoyin Alqur'ani ne kuma daga wajen Allah suke. Amma yadhakkaru, ba kwa ke yin tunani ya gane ba, illa ulul albabi, sai ma abuta ƙwayan hankali. To wannan ne yasa sai Allah ai malam yayi addu'a ya ce ja'alana Allahu min ulil albabi, Allah ya sanya mu cikin masu ƙwayar hankalin nan, bi mannihi, da baiwar shi, wa karamihi, da karamcin shi, amin. To a wannan ita ce hanyar da magabata suka rayu a kai. Ga ta'aliki nan ba ɗaya inda ya ce Suratu Ali Imran aya ta 7. Sai ma ya ce iqtasara sharihu rahimahullahu ala tariqil aslami. Malamin sharhi littafin nan ya tsaya bisa hanyar da take mafi ba da kuɓuta. Saboda hanyoyin tafsirin waɗannan ayoyin hanyoyi biyu ne, ko dai tafwidi ko tawili. Kuma duka da tafwidi ɗin da tawili ɗin, kamar yadda mun faɗa a karatunmu na bayan magariba na Ithaful Abaqira, dukkaninsu an ruwaito su daga sahabban Annabi, an kuma ruwaito daga tabi'ai, da tafwidi da tawili. Saboda haka wannan shine abin da sadatunal asha'ira da sadatunal maturidiya suka ɗoro a kai. Ko dai tafwidi, ma'ana in ka karanta ayoyin kawai ka ce Allah ne ya bar maka shi sanin abin da yake nufi da su. In kuma ba haka ba, kai tawili, tawilin da zai dace da ma'anar abin da ayoyin suke nufi. To duka wannan da tafwidi din da tawili din an ruwaito daga magabata. Ya dai ishe ka an ruwaito daga Abdullahi bin Abbas, ya ishe ka an ruwaito daga irin su Imam Bukhari. To kaga kuwa in har Bukhari ya waye gari ya zama dan bid'a saboda tawili, to kuma ban san wanda ya rage Ahlus sunna ba a cikin wannan al'umma, ko ba haka ba? Saboda dai duk abin da ake magana na maganar sunnan nan da su suka ruwaito shi, ko ba haka ba? Har idan aka koma ma ta wani ɓangare, har ana ƙoƙarin ma da ƙoƙari da nacewa da dagewa ta sai an maida Bukharin ya zama to kaman Alƙur'ani, ko ba haka ba? Ko ba rigima da ake ta yi kenan ba? Wannan malamai sun faɗa sun nanata, duk yadda hadisi ya kai da inganci da tabbatuwa, to fa zaman shi hadisi sai fa idan bai yi karo da wata aya Alƙur'ani ba, ko ba haka ba? Amma duk yadda hadisi ya kai da inganci da tabbatuwa ta ɓangaren isnadi, sai ya zo ya zama to ya yi karo da wata aya ta Alƙur'ani wanda ba za ka haɗa su su tafi kai kai tsaye tare ba, to babu yadda za a yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da daurinsa, misali aikin Annabi, wazifarsa shine fassara Alƙur'anin nan da yin bayani, sannan kuma a ce ga wata magana shi ita kuma bata dace, ta yi karo da ta Allah subhanahu wata'ala, ba zai yi wa samu haka ba. Kuma akwai hadisan da su kansu masu ƙoƙarin sai sun mai da Bukhari da Muslim din kamar wani littafi wanda yake muqaddasi wanda aka saukar daga wajen Allah. Akwai hadisan da wallahi ba su isa da sun yarda da su a Bukhari da Muslim din ba. Ba za su taɓa yiwuwa a yadda da su a yanda suke ba, sai dai ta hanyar wasu tawilat, wasu tawiloli daban-daban. To saboda haka wannan shine abin da malam yake mana magana akai. Yace iqtasara sharihu rahimahullahu ala tariqil aslami. Mai sharhin littafin nan, jin Allah ya tabbata gare shi, ya takaito a bisa hanyar da take mafi kuɓuta. Yace wa huwa dariqu salafina salih, ita ne hanyar magabatanmu na gargari, jin Allah ya tabbata a gare su. Wace hanya kenan? Ita ce hanyar tafwidi. Yace wa baqiya dariqul khalafi, sai kuma yawan bai kawo ɗariƙar khalaf ba, mamaya waɗanda suka biyo bayan salafus salih. Wa huwa al'alamu, shi kuma hanyar khalaf to ya fi fito da ilimi da yin bayanin ilimi.
Dalili ya ce bi ta'ayini mahamila sahihatin, su khalaf suna ayyana ma'anonin waɗannan aya amma ta hanyar maɗauka sahihatin, ingantaccen maɗauka wanda za su dace da sauran ayoyin Alkurani, su dace kuma da sauran hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma su dace da lafiyayyen hankali da Allah ya bautar da mu da shi. Ko mai yasa malace ibdalan, dan batawa, li mazhabi dallina, da ga mazhabar batattu kangararru. Yin tawili ya bayu ne lokacin da aka samu bayyanuwar firak waɗanda suka yi nisa wajen ƙoƙarin tashbihin Allah da halittunsa, da ƙoƙarin tajsimi, mayar da Allah jiki, da kuma irin su Mu'tazila da irin ƙadariya, da duk da yake Mu'tazila da ƙadariya kusan abu ɗaya ne, irin su Jabariya da dai sauran irin waɗannan firak batattu. Wannan ya bayu zuwa dole ne wasu ayoyi da wasu hadisai a bayu zuwa ga yin tawilin su don dacewa da sauran ayoyin Alkur'ani, da kuma dacewa da wasu daga cikin hadisan Annabi, da kuma toshe shubuhar batattu da suke ƙoƙarin batar da al'umma. Ana tare? Wai ga yana mana cewa irshada lil qasirina, da ƙoƙarin shiryarwa ga waɗanda suke ainihin alqasirin, takaitattu, waɗanda mana ba su da a hannu mai faɗi ko ba su da fahimta mai faɗi cikin abin da ya shafi sha'anin addini. Malai ce fahamalul yada alal qudrati, sai suka ɗauki hannu, duk inda Allah ya ce hannu sai su ce ƙudurar Allah ake nufi a nan. Wal wajha ala zati, duk inda Allah ya ce wajahu, fuska, sai su ce to ana nufin zatin Allah ne a wannan wajen. Wal istiwa'a alal listila'i, suka ɗauki istiwa'i akan rinjaya, ba wai Allah ya hau kan al'arshi ba ne ya zauna zaman dirshan. Ta'ala Allahu an zalika ulwan kabira. Allah ya girma ya ɗaukaka ya zauna kan wani abu. Allah ya girma ya ɗaukaka gabarin sifar zama. Sifar zama sifa ce ta abin halitta, sifa ce ta abin halitta, kuma ba a taɓa jinta a nassin Alƙur'ani Allah ya faɗe ta ba, ba a taɓa jinta a nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce Annabi ya faɗe ta ba, ko kyakkyawan hadisi, kai ko ma hadisi da ifi Annabi ya siffanta Allah da siffar zama, ba a taɓa ji daga bakinsa ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine malai cewa haza zahaban, wannan ya bayu ne bisa tafiya ila annal waqafa, cewa waqafi fil ayata, a cikin wannan ayar, ala warasikhuna fil ilmi, to ta tabbata ne akan za a yi waqafi akan warasikhuna fil ilmi, wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah. Warasikhuna fil ilmi sai zamanto wawun din, sai zamanto wawul atafi ne, ba wawul istinafi ba, ba wawul istinafi ba. In kai waqafi akan wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, in kai waqafi anan to wawun ya zamanto wawul atafi ne, mana ba wanda ya san tawilin waɗannan ayoyi sai Allah, sai kuma matabbata a cikin ilimi wanda kafafuwansu suka tsaya kyam a cikin abin da ya shafi sha'anin ilimi. To wannan kenan. Wal hasilu, malai ce tabbataccen zance, annahu, yadda sha'anin da lamarin yake, la budda min ta'awilin, ba makawa sai an yi tawili. Ko su salaf ɗin mazhabin nasu mazhabi ne na tawili, sai dai tawilun ne ijmaliyun. Ai hamlul lafzi ala ghairi zahiri, shine ɗaukan lafazin nan ba a bisa zahirin shi abin da lafazin yake nufi kai tsaye a larabci ba. Shine misali kaman illa annal khalafa, sai dai su khalaf, ma'ana mamaya, ayyanul mahamila, sun ayyana ma inda za a ɗauki, mana sun ayyana ma'anar abu. Idan Allah ya ce yadu, sai su ce alqudratu. In ya ce wajhu, sai su ce zatu. Fatawiluhum tafsiliyun, saboda haka su khalaf tawilin su na tafsili ne, ma'ana fito da abin fili da ƙarin bayani. Wa ta'awilul khalaf, wa ta'awilus salaf ijmaliyun, su kuma salaf tawilin su gamamme ne, ma'ana tafwidi. To wannan kawai shine bambanci. Sai malam ya ci gaba da cewa summa inna hadhihi al-asma'a, summa inna hadhihi al-asma'a, sannan waɗannan sunaye, allati zakaraha an-nazim, wanda shi malami tsara waƙa ya ambace ta.
Min aljalili, ya ambaci kalmar jalilu. Wal jamili, ya ambaci kalmar jamilu. Wal waliyi, ya ambaci kalmar waliyu. Aljalilu mai girma kenan ko, aljamilu mai kyawawan sifofi, wal waliyu majibincin al'amari, dukkaninsu min asma'illahi ta'ala, yana daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin sarki ko. Albaligi adaduha mi'atan illa wahidan, a gyara wajen mi'atan illa wahidan, alifin kawai za a sa a gaban dalon, shikenan ya zama illa wahidan. Mi'atan, mi'atan, mi'atan illa wahidan, 100 ba ɗaya adadin sunayen nan na Allah. Alwarid fi alhadisu sahihu, wanda hadisi ingantacce ya zo akanta cewa man ahsaha da khalal jannata, duk wanda ya kiyaye ta ya fahimci ma'anoninta zai shiga aljanna. Ga hadisin kaman haka. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaita hadisin nambar hadisi na 2736, wa Muslim, da Imam Muslim nambar hadisi na 2677, fi sahihaihima, a cikin ingantattun littattafansu guda biyu. Min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga hadisin Abu Huraira yarda Allah ta tabbata a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, lalle manzo Allah tsira da minci Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman, Allah yana da sunaye 100, yana da sunaye 99, mi'atan illa wahidan, 100 sai dai ɗaya, yana da sunaye guda 100, a cikin ɗarin nan kawai ƙwaya ɗaya ne babu. Man ahsaha, duk wanda ya kiyaye ta, da khalal jannata, zai shiga aljanna. Malam sai ya ce to zakara minha, ya ambata daga waɗannan sunaye guda 100 ba ɗaya, sai ambata daga gare ta ma zakara, abin da ya ambata, tafri'an, dan resantarwa. Ma'ana me da ya santarwa? Dan riskar da ita da waɗancan sifofi da ya ambata, sifatu sulubi ɗin nan, ma'ana salbiya da ya ambata guda biyar, alama qaddamahu, na daga abin da ya gabatar, minar sulubi, na daga sifofi salbiyai, ma'ana sifofin nan da suka sance dukkan wata sifa da bata dace da Allah ba subhanahu wata'ala. Iz hiya, saboda su waɗannan sunayen da ya ambata, tadullu ala tanzihi, isu ma suna shirarwa a bisa tsarkake zatin Allah, wal kamali, suna shiryarwa a bisa cika, lillahi ta'ala, ga Allah madaukakin sarki, kama alimta, kamar yadda ka sani. Sai malam ya ce to walam ma faragan nazim, yayin da mai tsara waƙa ya gama, bana ɗauka ta nan, ba zan iya sanin lokaci ba. Yanzu mun kai kamar minti nawa ne? To in ya kai dai gwargwadon inda za a tsaya sai a mun magana. Walan ma faragan nazimu, to yayin da malam mai tsara waƙa ya gama, min zalika, daga waɗancan abubuwa sifofi salbiyai da muka karanta guda bakwai, ai guda biyar, guda biyar, sifofi salbiyai da muka karanta guda biyar, shari'a, to sai ya haɗu fi bayani sifatil ma'ani, cikin yin bayani akan sifofin ma'ani kuma, wato samma sifatis zatiyata, su waɗannan sifofin ma'ani ana ambata su a ce musu sifofi na zati, ana ce musu sifofin zati su waɗannan ma'ani ɗin, li'annaha, saboda waɗannan sifofin, la tanfakku an zati, ba ta wofinta ga barin zati, mana ba ta barin zatin Allah subhanahu wata'ala. Wasifatul wujudiyyata, sana ana ce musu sifofi samammu, li'annaha, saboda su waɗannan sifofin da za mu karanta guda bakwai, mutahaqqiqatun, masu tabbatuwa ne, fi nafsiha, akan kanta. Faqala, sai ya ce, summa al-ma'ani sab'atun lirra'i, ay ilmuhu al-muhit bil ashiya'i. Summa al-ma'ani, sannan sai sifofin ma'ani, sab'atun, guda bakwai ne, lirra'i, ga mai gani. Dalilin da mala ya ce musu sab'atun lirra'i, saboda su sufofi ne wujudiyai, ba kamar sufofin da muka karanta guda biyar na baya ba, salbiyai. Su sufofi ne adamiyai, ma'ana ko da za a yi ma kashifi ba za ka iya ganin su ba. Amma su waɗannan sifatul ma'ani, in ka koma mai Hayatul Islam naka, za ka ji yana cewa law kushifa annal hijabu la ra'aynaha, Da za a yaye mana hijabi za mu gan su, ma'ana su sufofi ne wujudiyai samammu waɗanda suke tabbace da zatin Allah subhanahu wataala. Su ko waɗancan sufofin a sufofi ne da suka sance wasu sufofi da ba su dace da Allah ba subhanahu wataala. To shine ma'ana abin da malai ke nufi wasif, na'am. To shine sai ya ce summal ma'ani, sannan sai sufofin ma'ani, sab'atun, su bakwai ne, lirra'i, ga mai gani. Na farko, ai ilmuhu, ma'ana ilimin Allah subhanahu wata'ala, almuhidu bil ashiya'i, wanda ya kewaye komai da kowa. Ilimin Allah wanda ya kewaye komai da kowa ita ce sifa ta farko a cikin sifofi wanda suke ma'ani. A cikin sifofin ma'ani, sifatul ilmi ita ce sifa ta farko. Sai malamin shari'a ce summa sifatul ma'ani, sannan sai sifofi na ma'ana. A ga mai sharhi nan ya ce wa ma'a, ga wannan ta'aliki na, ba mai sharhi ba, mai ta'aliki. In an duba ta'aliki na biyu za a gani ya ce wa ma'ana, abin nufi da ita, fi istilahil mutakallimina, cikin istilahin malaman ilmul kalam, kullu sifatin, ita ce dukkan siffan da qa'imatun, tabbatacciya, bi mawsufin, da abin siffantawanta. Mana sifa ce da ko da yaushe tana tare da abin siffantawanta, za'idatin, mai karuwa, ala zati, akan zati, mujibatul laha, kuma wadda take wajabta wani hukunci ga zatin Allah. Ma'ana su sifatul ma'ani sifofi ne wanda suke idan aka faɗe su to zaka ji akwai abin da suke nema sai sun ratayu da shi, ko dai rataya na ta'alluki ko kuma ratayuwa dai da zaka ji suna da alaƙa dai da wani abu da Allah ya samar da wannan sufa ɗin. Shine ma'anar ainihin sifatul ma'ani. Malace summa sifatul ma'ani, sannan sifofi na ma'ana, allati yajibu alayka ma'rifatuha, wanda sanin ta wajaba a gare ka kai mukallafi, sab'atun, waɗanda suke guda bakwai ne. Lirra'i, ga mai gani, wal muta'ammil, da kuma mai yin lura. Summa fassaraha, sannan sai fassara ta, bi qaulihi, da faɗin shi, ai ilmuhu, ma'ana ilimin Allah shine na farko kenan ko. Wa huwa al-awwal, ma ya ce maka shine na farko, min sab'ati, daga guda bakwai ɗin nan. Ai ilmullahi ta'ala, shi ma'ana ilimin Allah madaukakin sarki, al-muhidu bil ashiya'i, wanda ya kewaye dukkan komai da komai. Ilimin Allah ya kewaye komai da komai, kulliha, dukkaninta, wajibiha, da dukkan abin da yake wajibi, da waɗannan abubuwan, wajibiya, da abin da yake wajibi ko, wa ja'iziha, da abin da yake ja'izi halas, wa mustahiliha, da korarranta, dukkan su waɗannan ilimin Allah ya gewaye da su. Menene abin da yake wajibi? Zatin Allah wajibul wujudi ne ai ko. To ilimin Allah ya kewaye da zatin Allah, Allah ya san zatinsa. Haka nan ja'iziha, abin da suke ja'izi kamar mu nan ko, wa mustahiliha, da abin da yake korarre. Me abin da yake korarre? Kamar shariku ga Allah subhanahu wataala, abokin tarayya. Allah ya san cewa ba shi da abokin tarayya ko. Haka nan wa kulliha, da dukkaninta, wa juz'iha, da juz'inta, ala sabili tafsili, kuma a bisa siffar rarrabewa da warewa. Abinda malai yake nufi, mutanen da ke duniya duka, Allah ya san cewa yana da halitta a duniya sunansu mutane, saboda ya san ɗaiɗaiwansu. A ɗaiɗaiwan nasu ya san ayyukansu da za su yi tun daga ran da mutum ya zo duniya, tun daga ran da aka haifi mutum, tun daga ran da aka haifi mutum ya zo duniya, to Allah ya san dukkan motsin da zai yi har ranar da zai koma duniya. Allah ya san duk adadin ruwan da mutumin nan zai sha tun daga ran da ya zo duniya har zuwa ranar komawa shi zuwa ga Allah. Allah ya san adadin numfashin da zai shaƙa. Allah ya san adadin abin da zai gani. Allah ya san adadin abin da zai ji. Shine ma'ana kulliha wa juz'iyha ala sabili tafsili.
Allah ya san adadin bishiyoyi da ke duniya duka, da adadin ganyayen da ke bishiyoyin, da adadin sili, ba jikin ganye akwai wani layi layi ba, da adadin layi layin da ke cikin silin kowa yake cikin kowane ganye. Allah ya san su jumlatan wa tafsilan. Wa arrafu ilma, sun yi ta'rifin ilimi bi annahu sifatun, cewa shi ilimi ɗin nan wata sifa ce azaliyatun, marashiyar farko, sifa ce marashiyar farko, tankashifu bihal mawjudatu, wanda ababansa waɗanda samammu suke yayuwa. Allah subhanahu wata'ala yake yaye haƙa'iƙunata wal ma'adumatu, kai har abubuwan da suke babu su Allah ya san su, ya san cewa da zai halicce su ga ayan da zai halicce su, alama hiya alai, bisa abin da take su samammun da waɗanda ba samammun ba, inkishafan, irin yayi wadda la ya hatamilu naqida, baya ɗaukar annaqida, a kishiya haka ko kuma warwarewa, bai ɗaukan irin sanin da baya yayewa da bai ɗaukan kishiyar yayewa, bi wajahin ma, da kowace fuska, ko yaya wannan fuskar take kuwa. Allah ya ci, malai ya ci gaba cewa wasaniyatu, to sai sifa ta biyu, alhayatu, rayuwa. Allah rayayye ne. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Kama kala, kamar yadda malam mai littafi ya ce, hayatuhu, rayuwar shi, ta'ala, mai girma da ɗaukaka, wa hiya sifatun azaliyatun, ita ma sifa ce marashiyar farko, tujibu, wadda take wajabtar da sihatan ilimi wal iradati, wadda take wajabtar da ingancin ilimi da nufi. Rayuwar Allah tana tabbatar da ingancin Allah na da ilimi, Allah kuma yana da nufi, yana da irada, shine nufi. Mun samu sifofi guda biyu ko cikin sifatul ma'ani. Wasalisatu, sifa ta uku, alqudratu, ita ce iko. Kama kala, kamar yadda malam da ya faɗa, shi mai littafi ya ce wa qudratun, da ƙudura, wa hiya sifatun azaliyatun, wannan ƙudurar sifa ce ita ma marashiyar farko, ya ta'atta biha, da ita ne yake yiwuwa ijadul mumkini, samar da halittu, wa idamuhu, da rasar da shi. Duk wanda kaga Allah ya samar, to da sifar ƙudura Allah ke samar da halittu, da siffar ƙudura kuma Allah yake rasar da halittu. Muna tare? Arrabi'atu, sifa ta huɗu, iradatun, nufi. Allah yana da irada, shine mene? Nufi. Wahiya, to ita kuma nufi, sifatun, ita ma siffa ce azaliyatun, marashiyar farko. Ita kuma aikinta tukhassisul mumkina bi ba'd ma yajuzu alaihi, da sashin abin da ya wajaba a gare shi, min wujudin, na daga samarwa, au adamin, ko rashi, wa nahwi zalika, da makamancin wannan. Ma'ana, a gane ma'anan aikin sifar kudura da aikin sifar irada. Wato idan ilimin Allah ya rataye da cewa za a samar da abu kaza, idan ilimin Allah ya rataye da cewa Allah zai samar da abu kaza, muna jin wannan, to shikenan sai irada, sifar irada, to ita kuma sai ta suranta ya abin zai samu. Allah zai samar da Zaidu, to a wace shekarar Allah zai samar da shi? Sai iradar Allah sai ta fitar da shekarar. Dogo ne ko gajere, sai iradar Allah sai ta fitar da wannan. Fari ne ko baki, sai iradar Allah ta fitar da wannan. A wane waje za a samar da shi, a Najeriya ko a China ko a Burkina Faso ko a Mali ko a Niger ko a Ethiopia ko a, to sai iradar Allah ta fitar da wannan. Idan iradar Allah ta fitar da wannan, to ita kuma ƙudura sai ta aiwatar da aikin. To shine ma'ana abin da malam yake nufi. Muna da wadataccen lokaci, za mu shiga wata mas'ala na Yawwa, mas'ala ce wadda take ƙarfe nawa? Muna ƙarfe nawa yanzu? Da 42? To ina ganin kar mu shiga wannan mas'ala ɗin, mu kwana a kanta. Ne mu kwana da 42 ɗin, sai mu tashi summa zakaran nazimu mas'alatan ta ta'allaqu bil iradati. To za mu tashi kanta a mas'alar da take da alaƙa da iradar Allah, ma'ana nufin Allah. Allah subhanahu wataala ya ƙara ganar da mu, ya ƙara fahimtar da mu. Akwai wata baiwa Allah da tun ranar Alhamis ma da muka zauna a karatun maulidi na so mu yi mata addu'a. Aminiya ce ta mahaifiyarmu, mu dai mun taso mun same su a tare ne. To Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwanta yau wajen kwana 10 kenan. Yau wajen kwana 10 kenan nake tunani. To na so a tun ranar Alhamis ɗin mun mata addu'a, to sai Allah ya mantar da ni zaman juma'a ma dai Allah ya mantar da ni. Yau to shedan ya mantar da ni. Majazan kenan ko? Amma yawwa majazan yawwa to. Ka tsayar?